أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البرة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka gani sanarwa ya gabata dangane da wannan ƙadiyya. Wannan ƙadiyya tun jiya na fara tattauna ta, amma saboda gaskiya ina so ne, wallahi burina kenan al'umma su gane batattu da shiryayyu. Burina kenan wallahi al'umma su gane hanya ta daidai da hanya ta ɓata. Wallahi burina ne kawai al'umma su gane menene hakikanin musuluncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, menene hakikanin abubuwa da wa'insu suka kawo. Shi yasa bana ƙasa a gwiwa idan na zo na yi karatu nake sa number waya, saboda in kai karatu imma ne ka ɗora wani akan daidai ko wani ya ɗora ka akan daidai. Jama'a da yawa suna saurara, akwai masu hankali, akwai wanda suka fi ka hankali, akwai masu ilimi, akwai wanda suka fi ka ilimi. Da haka wannan shine, ba wani abu na ɓoye-ɓoye cikin addinin mu. In dai kai abu ka rubuta, to dole ne in na ba daidai ba ne a ɗauko wannan rubutun a ce ba daidai ba ne, saboda wani kai ya karanta ya ɓata. Wannan shine hakikanin gaskiya. Kamar yadda kuka ji, topic shine Shehu Ibrahim da kansa ya faɗi, ya ce ba da tarihin Shehu Tijjani, bayar da tarihin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallahu, ya fi istighfari, ya fi salatin Annabi, kai ya ma fi karatun Ƙur'ani. Kawai ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani, ya ce musamman ma a watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani, wata ne na zikirai, wata ne na ibadu, wata ne na salloli. To musamman cikin wannan watan ya ce ka zauna kana ta ba da labarin Shehu, wannan ya fi ka zauna kana karatun Alƙur'ani, ya fi ka zauna kana istighfari, ya fi ka zauna kana salatin Annabi, ya fi ka zauna kana la ilaha illallah. Akwai wani lokaci da wani mazaunin Ghana, wani shehu na Ghana ya faɗi wata magana, na kasa gane wannan maganar, sai da na zo na karanta wannan zancen Shehu Ibrahim ɗin sai na gano abin da wancan yake cewa shine wai bada tarihin baba a wajen maulidi, ya ce tilas ne, ya ce wajibi ne, ya ce saboda kawai ka faɗi sunan baba. Wane ne baba? Shine Sheikh Abdullahi Jallo, Sheikh Abdullahi Mai Kano Jallo. Kawai ka ringa faɗin sunansa ma, ya ce ana kankare ma zunubinka. Yanzu da Allah so kuke a addinin manzan Allah muna ji mai shiru a wannan halakar, a wannan batan, a wannan gurɓatacciyar aƙidar, a wannan tsarin, mai shiru kenan Allah ya halakar da mu da ku gaba ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Me yasa Allah ya halakar da al'ummar baya? Saboda suna ganin munkari ba sa magana, suna ganin ba daidai ba ba sa magana. Shi yasa Allah ya tsine musu. To mu ba ma so Allah ya tsine mana. Ko da a ce tashin alkiyama akai, Allah ya gani mun faɗi, mun yi inkari, kuma wannan shine imanin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ga munkari daga cikin ku ya canja shi da hannunsa. Idan ba zai iya da hannunsa ba, to ya canja shi da harshensa, ya wa'azi.
Ya tsawatar a kai, in bu zai iya ba to da zuciyarsa. Ya ce wannan shine mafi raunin imani. A wani hadisin ma ya ce a bayan wannan babu imani daidai da ƙwayar zarra babu. Kana ganin ana barna kai shiru, kana ganin ana shirka kai shiru, kana ganin ana kafirci kai shiru, kana ganin ana batar da mutane kai shiru, kana ganin ana jahilci kai shiru, kana ganin ana karkatar da mutane ga barin hanyar Annabi Muhammadu kai shiru. To baka da imani, baka da imani, baka ki a zuciya, baka da imani, baka inkarul munkar zaka iya, baka da imani, baka iya kawowa da hannunka zaka iya, baka da imani. Adhaful iman shine na zuciya. Bayan wannan kuma manzo Allah ce babu sauran imani kwata-kwata daidai da ƙwayar zarra. Wa'annan mutanen fa sun gurɓata addinin manzon Allah, duk tunaninka wallahi sun wuce nan. Duk yanda zaka tunano barna, zaka tunano bata, to batan su ya wuce nan. Wallahi wani zancen in muna karantawa kan mu bugawa yake. Wani batan in ka ji wani ya rubuta, ka ce musulmi ne mai da'awar musulunci ya rubuta haka da hannunsa, wani abin in ka karanta kanka bugawa yake. Wanda ko a cikin addinin Kiristanci ba za ka samu wani abun ba wallahi in muka karanta. To amma an shigo mana da shi da rigar addini, dole mu bayyana, dole ne. Shi yasa wallahi da na ji wancan yana cewa ai in ana faɗin ma sunan me shi gafarta zunubi ake, wallahi ban fahimci abin sosai ba sai da na karanta zancen Shehu Ibrahim. Na ce ashe har manyan ma sun faɗi. Da gani nake wani shashasha ne ya faɗi, da gani nake wani soko ne ya faɗi, sai na ga ashe abin haka yake cikin aƙidar, haka yake, littattafan suke karantowa su fahimci haka. Tsaya ku ji in sa muku shi, ina da shi. Wallahi abin da ya ce kenan, ya ce ba da tarihin wannan malami gurin maulidi, ya ce ya zama tilas, ya ce ya zama dole. Eh, ya ce ya zama tilas, ya ce ya zama dole. Ya ce saboda ambatan sunansa ma kawai in kana yi kankare ma zunubi ake, ambatan sunansa kawai kankare ma zunubi ake. Haka ya ce. Gashi kuma zan samu ku gani ku ji wallahi. To irin wannan magana ce Shehu Ibrahim ya yi ta, kuma shine topic ɗin. Shi yasa in ma ka zage ni a comment, ka zagi iska, zagin ka ya bi iska, dan ban san kana yi ba. In ka haifu hawa za ka yi karatu. Bana cin mutuncin kowa, bana zagin kowa, kuma ba gashi tsaya ku ji.
Karanto tarihin baba wurin maulidi ya zamo tilas don ka kira sunan Malam Mai Kano kawai ma, in kana da laifi kira sunan shi kawai shi akan kare ma zunubinka. Wannan Annabi ya faɗi. Shi yasa kai da ke da laifi ka kira Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, ana kan kare ma laifi ne ko guda. Annabi ya
To.
Karanto tarihin baba wurin maulidi ya zamo tilas don ka kira sunan Malam Mai Kano kawai ma, in kana da laifi kira sunan shi kawai shi akan kare ma zunubinka. Wannan Annabi ya faɗi. Shi yasa kai da ke da laifi ka kira Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, ana kan kare ma laifi ne ko guda. Annabi ya
To.
Karanto tarihin baba wurin maulidi ya zamo tilas don ka kira sunan Malam Mai Kano kawai ma, in kana da laifi kira sunan shi kawai shi akan kare ma zunubinka. Wannan Annabi ya faɗi. Shi yasa kai da ke da laifi ka kira Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, ana kan kare ma laifi ne ko guda. Annabi ya
To dan Allah, da wannan yanzu da zamu karanta na Shehu Ibrahim, ku kula da wannan wanda wannan bawan Allah ya faɗi, dan Allah wanne ne ya fi illa? Kaga ciki yawa Annabi ƙarya, yawa Annabi ƙarya, ya ce Annabi ne ya faɗi, ya ce Annabi ne ya faɗi, yawa Annabi ƙarya ɗaya kenan. Sannan kuma Yawa Allah ƙarya, dan Allah ne mai kankare zunubin. Eh, Allah ne mai kankare zunubin. Ta nan ɓangaren yawa Allah ƙarya, dan Allah bai gaya mana kiran sunan wani yana kankare zunubi ba. Istighfari ne Allah ya ce mana yana kankare zunubi. Ta nan ɓangaren yawa Allah ƙarya. Sa'annan ya ƙare wa Allah ƙarya ta ɓangare uku, da ya ce ya zama tilas, ya zama wajibi, ba mai wajabtawa sai Allah, kamar yadda ba mai haramtawa sai Allah, kamar yadda ba mai shar'antawa sai Allah. Kaga ta ɓangare uku ya yi ƙarya wa addinin Musulunci. To amma da Allah, da wannan maganar da wannan ya faɗi, wannan malamin ɗariƙar ya faɗi, da wacce yanzu zan karanto, da Allah ka auna wacce ce tafi illa, wacce ce tafi datti, wacce ce tafi ɓata. Da Allah. Kuma in na gama zan buɗe layi, haka nake ai. Ba na irin wannan abin da jahilai suke. Wallahi in ka ga na zo da karatu, na yi yaƙinin ɓata ne, shi yasa nake zuwa da shi. Kuma ba na tsoron na sa nan ba, saboda na yi yaƙinin abin da nake karantowa cikin littattafan ku ɓata ne. Kuma da ilimi na shari'a wallahi ba wanda ya sai kare. Kawai ku tuba, ku ban musu kayansu, ku ban musu hanyarsu, ku koma hanyar manzan Allah kawai, ka wuta. Amma wayannan mutanen sun rubuta abubuwa na batar da ku, kullun sun bakku da zagi cikin comment, kullun sun bakku da zagi cikin comment, sun bakku da jin haushi da jin takaici da zage-zage da hauragiya da wawanci da jahilci suka bakku. Wasu baku karatun kuma karewa ba, amma dai sun rubuta. Yasa zaka ga suna ƙasa suna zage-zage. Kuma ina sa namba zaka neme su ka rasa, ina sa namba zaka neme su ka rasa. Kuma wai kakka zaci cewa waɗanda ba sa iya ɗauko littafi su buɗa su ne suke wannan zage-zagen. Wallahi har waɗanda sukan sa kyamara, har waɗanda sukan sa kyamara su jahilcinsu, in na zo na zauna su ne mun comment a nan ƙasa, wallahi hassu hassu. Akwai 'yan uwa masu kula da masu zage-zage, wanda ni ma yanzu haka ina kallon wanda ya zagi. In kai zagi ina kallo, amma ba ta kai nake ba. Eh, ni in ma za ka yi ta zagi na, amma ka tsaya ka saurara, to ni daɗi nake ji. Saboda in gaskiyar ta bugi zuciyarka, yau ka zo ba ta buga ba, gobe ka zo ba ta bugi zuciyarka ba, wata ran kana zage-zagen, in na faɗi gaskiyar in ta bugi zuciyarka sai ka bar hanyar ɓata. Shi yasa ban dame ka, ban damu wannan da zage-zagen da ai kake ba, wallahi ban damu ba. Ka tsaya ma ka saurara, ina kyautata ma zaton kana kishin addini ne. Don wani ba zai zo nan ya saurari abin da ake cewa ba, ya san magana addini ake. To kai da zaka zo ka yi zage-zagen ma, kai abokina ne kai. Nawa ne ina shiri suke bugowa su ce dan Allah na yi haƙuri? Nawa ne su ce dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mana? Ban san adadinsu ba. Alkanawi, duk sanda muka ganka kana shiri, wallahi tsayawa muke mai ta rubuta zage-zage a comment, wani zubin ma mai kiran ka a waya mu zage ka. Wallahi ba mu san gaskiya kake faɗi ba ashe. Daga baya ne muka gane, dan Allah ka yafe mana. An yi ba su da adadi, wallahi ban san adadinsu ba. A TikTok ma an yi yafi a irga. Mutum ya hau yana roƙa ta arziki dan Allah, yana roƙa ta alfarma dan Allah, kai min alfarma ka yafe min, ka Allah ya kama ni da wannan zunubin gobe alkiyama. Na zage ka, na ci mutuncinka, na aibata ka lokacin da kake karatu akan kaza, amma na tsaya na saurara shekaran jiya ko yau ko wata rana kaza, sai na ga ashe gaskiya kake faɗi. Da bai saurara ba, da Allah, da Allah da zai gane? Da bai biyo ni yayi comment na zagi ba, da za ta kai ya gane? Shi yasa ban damu da masu zage-zagen ba, har waɗanda suke sa kyamara. Sai dai ka sa kyamara ka tara jahilai a can, amma baka isa in na buɗe layi kai kira mu tattauna ba.
Hadda akwai waye wai mai ɓaro ta ko shekaran jiya waccan na ga zagin sa a nan ƙasa. Nan yana zage-zage, yana buɗe kyamara na gan shi gashi akan sikirin yana yi. Amma da aka buɗe layin waya, jahili soko da ƙiƙi, na neme shi na rasa. Ai kamata yi in har ka haifu sai ka bugu. Amma kakan je ka sa kyamara ka tara jahilai kai shirme. Amma zo a yi batun ilimi ka ƙi ka zo, sai ka tsaya kai saura a kwamin kana zagi. Me zagi zai ma? Zagi ba zai taɓa ƙwatar Shehu a hannun Alkanawi ba. Ilimi ne zai ƙwace shi. Zagi ba zai sa in daina ba. Wujja ce za ta sa in daina in na ganta ka bayyana wallahi. Gashi tsaya in nuna muku inda shehun ya faɗi. Ya ce ba da tarihin Shehu Tijjani ya fi ka karanta Alkur'ani, ya fi kai istighfari, ya fi kai la ilaha illallah, ya fi dukkanin wuridi, in ji wa? In ji Shehu Ibrahim ba. Kawai ka zauna kana ba da labarin ai Shehu Tijjani an haife shi ran lokaci na kaza, ya yi karama lokaci na kaza, ya ga manzan Allah ya kaza tallama naman, ya ba shi ɗariƙa, ya ba shi wa'annan azkar ɗin. Kawai kana ba da wannan labarin ya fi ka zauna kana karanta Alƙur'ani a watan Ramadana, ya fi ka zauna kana la ilaha illallahu a watan Ramadana, ya fi ka zauna kana istighfar a watan Ramadana, ya fi ka zauna kana salatin annabi a watan Ramadana. Wannan surutun da ka ji na yi shi to ya fi Alƙur'ani, in ji wa? In ji Shehu Ibrahim. Ba karya muke muku ba. Me zan ci riba in ne muku sharru? Ku ne kuka rubuta da hannunku kuka faɗi. Gashi wannan littafin, gashi Jawahirin Rasail, ka gan shi? Jawahirin Rasail, ka gan shi? To mu koma ka ji cikin juz'i na 1, kaga shafi na nawa? Shafi na 69, shafi na 69, shafi na nawa? Na 69. Gashi gurin da ya faɗi haka, ga gurin da ya faɗi haka. Bayan ya koro waɗansu hadisai, ya koro su, ya koro su, da ya zo sai ce ila ghairi zalika min al ahadisi allati kullu wahidin minha fiha salahu daraini. Kaga ya gama zancen, kaga nukuta ko? Sai ce wa alaikum bil aurad tijaniyati, ya ce ina umarta ku da wuridai na Tijjaniya. Yace fa ni'mat auradu tarbiyati hiya, ya ce madalla da wuridai na tarbiyya, tarbiyatul azkar. Kaga dot ya gama nukuta ko? Sai ce wa alaikum, ga wani zancen, ya ce wa alaikum, ya ce ina umartar ku bil muhadasati, da tattaunawa, ku ringa tattaunawa fi sha'anil khatimi, cikin sha'anin cikamakin waliyai, shugaban waliyai Attijani, Shehu Tijjani kenan. Ku ringa tattaunawa cikin sha'aninsa. Yace ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Yace fahiya, ai ma'ana almuhadasa din kenan. Fahiya, ita tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani, afdalu min jami'il auradi, ya ce tafi dukkanin wuridai kakaf, khususan, ya ce musamman ma fi Ramadana, cikin watan Ramadana. Tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani tare da masoyanku tafi dukkanin wuridai, min jami'il aurad ɗin nan, afdalu min jami'il aurad, tafi dukkanin wuridai kakaf, khususan fi Ramadana, musamman ma cikin watan Ramadana. Sannan ya ce wa alaikum bi zikri faidatihi allati biha haqqaqa Allahu al-haqa'iqa ar-rabbaniyya fi qulubikum wa azaqakum al-ma'arif al-ilahiyya, har dai zuwa ƙarshe nan da ya gashi. Dan Allah ku duba ku ji, tattaunawa kan sha'anin Shehu Tijjani ya fi dukkanin wuridai. Menene al'aurat? Al'aurat, ɗan uwa, jam'u wird ne. Alwirdu, idan aka ce alwirdu, Shine an-nasibu min al-qur'ani aw adh-dhikr, wani kaso na karatun alqur'ani, wani kaso na karatun alqur'ani ko na zikiri shine alwuridu. Ko ka ce alwirdu shine alwazifatu min qur'anin wa ghairi zalika. Ka sa wani lokaci kana karanta wani abu, aiki kake kana karanta wani abu, cewa wuridina zan yi, ko kuma ka sa wani abu da daddare ka ringa yi, kana yin sa kana yin sa, ya zama wuridi gare ka. Yau ka yi, gobe ka yi haka. Ka sa wani lokaci na dare na yanki za ka yi sallah a ciki, ka yi wuridi. Ka sa karatun alƙur'ani kana karantawa, wuridi ne kake yi. To nan ka duba abin da Shehu Ibrahim ya ce. Ya ce wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi. Ya ce na umarce ku da tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani, shugaban waliyyi Tijjani. Ya ce na umarce ku da haka ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Ya ce fahiya afdalu min jami'il aurad, ta fi dukkanin wurdai kagab. Tattaunawa kan Shehu Tijjani ta fi dukkanin wurdai. Wurdan nan fa su la ilaha illallah ne da karatun alkur'ani. To tattaunawa wannan cikin lamarin Shehu Tijjani ya fi su. Ya ce khususan fi Ramadan, sai tagin ɗin wata mafi tsada, wata mafi tsada. Ya ce khususan fi Ramadana, musamman ma cikin watan Ramadana, tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi karatun Qur'ani, ya fi istighfari, ya fi la ilaha illallah. Wannan shine fahiya afdalu min jami'il auradi. Yace kuma ga wajen sharri ne dan Allah, ni ne nace ku rubuta, ni nace a faɗi, ba ni na karzo man barataya aka bani. In kuma ba haka ba ne ku hauro. Gabar al'aurad ɗin, wani zai iya cewa a ai wannan da kace al'aurad ai jam'i ne na alwuridu, alwurdu kace annasibu min alquran aw dhikr, shi ake nufi da shi. A to ba shi ake, to shikenan ba matsala. Tsaya su faɗi wuridin a cikin littafin su cikin Jawahirul Ma'ani. Menene al'aurad ɗin? Tsaya ku faɗi me al'aurad ɗin, menene al'aurat ɗin, menene? Tsaya su faɗi da kansu. Eh, su faɗi da kansu al'aurat ɗin menene. Ku yi haƙuri da Allah. Eh, za ku ji al'aurat ɗin menene, za su faɗi da kansu al'aurat ɗin. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya samu dace. Ku yi haƙuri da Allah, za su faɗi da kansu. Baran zagi kowa ba, amma dai zan karantu, zan karantu, zan karanto, za ku ji da kyau, zan karanto. Allah ya samu dace. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani za ku ji. Kaga wannan Jawahirul Ma'ani ne. Ina faɗi ina cewa alƙur'anin 'yan ɗariƙa, wallahi wannan ƙur'ani ne a wajensu, wallahi matsayin ƙur'ani yake wannan littafin, matsayin ƙur'ani yake. Dan ban taɓa ji sun nuna inda Shehu ya kuskure ba a ciki. To kaga la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi ne wala min khalfihi. Eh, za su zo su gaya ma mujmalan, eh ai shi ba alqur'ani ba ne, eh shi Jawahirul Ma'ani ba alqur'ani ba ne, alqur'ani ne kadai, babu kuskure a ciki. To nuna kuskura, Nuna kuskuren to in ka ce akwai, nuna. Babu. Kenan a aikace ƙur'ani ne, a baki kuma ba alƙur'ani ba ne. A aikace ƙur'ani ne kuma albayanu bil fi'li aqwa min alqawli. Ai bayani a aikace ai ya fi ka faɗi. Eh, gwara ma ka ce alƙur'anin ne amma ka nuna kuskura. Wanda duk da haka shi ma bata ne, waye ce ka ce alƙur'anin ne? Amma a baki sai ka ce ai banda alƙur'ani, ai shi Jawahirul Ma'ani, ai ba alƙur'ani. Nuna kuskure tunda ba alƙur'ani ba ne. Ina ne Shehu Tijjani ya kuskure a ciki? Sai dai ka ji yayi dum, to babu ko ashe ƙur'anin ne. Saboda shi shehun baya kuskure. Eh, saboda shi shehun baya kuskure. To tsaya ka ji menene wa'annan al'aurat din? Menene wa'annan al'aurat din? Tsaya su faɗi da kansu, shehu ya faɗi. Kaga ya ce wa amma wiriduhu radiyallahu anhu, alwiridu mufrad ne, jam'insa shine al'aurat da muka faɗi. Yace wa amma wirduhu, amma wuridinsa shi radiyallahu anhu, sai ce allazi yulaqanu likafatil khalqi, wanda ake laƙana wa al'umma duka, halitta duka. Yace allazi rattabahu lahu sayyidul wujudi wa alamu shuhudi. Yace huwa, wai wanda manzan Allah ya shirya wa Shehu Tijjani shi. Shi manzan Allah ne ya shirya masa shi. Wai wani ya ce ai a cikin Alkur'ani ya haɗu, ƙarya kake cewa yi manzan Allah ne ya tsara masa su, haka ya jera masa, ya shirya, ya ce a ringa yi. Sai ya ce huwa shine to astaghfirullah, shine istighfari 100, wassalatu ala rasulillah sallallahu alaihi bi ayi sigatin kanat, shi ma 100. Kaga ko shine wuridin. Thumma alhailalatu, ita ma ga ta 100. Kaga wannan shine wuridin ko? Sai yake cewa wa hadhihi al-azkaru, ya ce waɗannan zikiran fa da kake gani, bi ainiha, su ɗin dai da kake gani, ya ce hiya allati rattaba lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su ne wanda manzon Allah ya tsara wa Shehu Tijjani su, wa amarahu, ya kuma umarce shi, bi talqini hali kulli man talabahu min almuslimina, ya umarce shi ya laƙana su ga duk wanda ya nema daga cikin musulmai, ala ayyi halatin kana, ko a wane yanayi ya kasance, kabiran aw saghiran, ƙarami ne ko babba, zakaran aw unsa, namiji ne ko mace, ta'ian aw asiyan, mai da'a ne wa Allah ko mai saban Allah, la yamna'uhu min ahadin talabahu. Yace kada ya hana wani da ya nema, ya hana shi, kai ya hana shi. Sai ya ce kuma wa kaunu salati ala rasul sallama bi salatil fatihi lima ugulika. Yace kasancewar ka yi salati, in za ka yi salatin da salatin fati, ya ce yafi cika, yafi falala, ya fi cika, ya fi falala, saboda abin da yake cikin ita salatul fati din na falala mai girma da lada gwaggwaba, wanda babu wanda zai iya kwatanta ladan sai dai kawai Allah da ya ba da wannan ladan. Gashi nan ya ce mahallin shahid, ya ce wa amma wuriduhu, amma wuridinsa, kaga shine akwai la ilaha illallahu, akwai istighfari, akwai salatin annabi, akwai la ilaha illallah ɗari ɗari. To in ka ɗauka cewa auradu tijjaniyatu wa'annan ne, to ka gana akwai la ilaha illallah ko, to ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka zauna kana la ilaha illallah 100. Ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi kai salatin annabi sallallahu 100. Ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka zauna kana istighfari so 100. Wannan kenan in ka ɗauka cewa ai da aka ce ai Auradu tijjaniyyati can da Shehu ya faɗi, ai yana nufin zikirai na Tijjaniya. To tattaunawa dangane da lamarin Shehu Tijjani ya fi wa'annan auradu tijjaniyyati ɗin nan. In ka ce da su ake magana na nan na baya, gashi wa'annan, in ka ce da su ake, ka ce ai a nan a baya ce wa alaikum bil auradi tijjaniyyati ko? To kaga sannan ya zo ya ce kuma fahiya afdalu min jami'il auradi ɗin nan, khususan fi ramadana. To in ka ce ai auradu tijjaniyyati ɗin nan wa'ancan ne, istighfari ko 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To tattaunawa cikin lamarin Shehu Tijjani cikin watan Ramadana ya fi dukkanin wa'annan wurdan da zaka zauna kana yi, in jiwa in ji Shehu Ibrahim. To ya ƙara bayyanawa a gaba, gashi a nan ya ce wa amma auradul wazifati. Kaga ya ce wa amma auradul wazifati cikin Jawahirul Ma'ani ne, juz'i na 1, shafi na 53. Yace wa amma auradul wazifata, amma wuridai na wazifa, sai ce fahiya listighfaru, shine istighfari, bi ayi sigatin mi'ata marratin, guda 100 da kowane siga ne. Wa salatul fatihi lima ughliqa, shi ma mi'ata marra aw 50 marra. Wal hailalatu, ita ma mi'atai marra aw mi'atan. Wa jawharatul kamal 11 marra. Sai ya ce wa hiya Allahumma salli ala, Allahumma salli wa sallim ala ainihin rahmatar rabbaniyyati wal yaqut taqin, har zuwa ƙarshe. To yanzu dan Allah ka duba ka gani. Sa'an nan daga ciki in ƙara nuna muku a cikin aurad ɗin nan har akwai karatun Ƙur'ani, har akwai karatun Ƙur'ani. Ya kamata in nuna muku wajen ku gani. Gashi daga sai cikin, saboda ya ce afdalu min jami'il aurad, ya ce afdalu min jami'il aurad, ka ga ya ce wa min auradihi fi sabahi wal masa'i, daga cikin wurdai na shi Shehu Tijjani cikin wannan safiya da maraice, kaga akwai ayatul kursi saba'an, summa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, shima ila akhiriha saba'an, summa a'udhu bi kalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, sannan bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, thalathan, shi kuma sau uku. Sannan dai ya ce to kaga daga ciki akwai ayatul kursi da ya ce fahiya afdalu min jami'il auradi. To wannan di yafi sa ayatul kursi karatun Qur'ani, yafi si laqad ja'akum. Eh, ka zauna kana ba da labarin ai an haifi Shehu, Shehu an haife shi cikin watan kaza, yayi kaza, yayi kaza, kana ta ba da wannan labarin, to yafi kai wannan. Dan girman Allah sharri ne musu, dan Allah. Amma ka ce sharri ne ka hau. Dan Allah in ka ce sharri ne, dan Allah ka hau. Gashi cikin littafin Jawahirin Rasa'il. In kuma karatun ne ban biya daidai ba, da Allah ka hauro sai ka zo sai mu biya tare, in ban biya daidai ba kenan. Gashi nan cikin Jawahirin Rasa'il, kwaman nan cikin Jawahir Rasa'il, gashi cikin juzi'i na 1, gashi shafi na 69, gashi shafi na 69, gashi inda ya faɗi magana. Ya ce ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi karatun Ƙur'ani da istighfari da kaza. Gashi, gashi ya ce wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi, ya ce ina umarta ku da tattaunawa cikin sha'anin shugaban waliyai Shehu Tijjani kenan. At-Tijjani ya ce ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Ya ce fahiya, ita tattaunawar cikin lamarin Shehu Tijjani, afdalu min jami'il awrad, ta fi dukkanin wuridai, khususan fi Ramadan, musamman ma cikin watan Ramadan. Ka duba kima wuridi cikin watan Ramadan, amma tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi wannan wuridin. Wuridin nan karatun Qur'ani, istighfar, salatin annabi, hailala. Ka zauna kana ba da labarin Shehu fa, kana ba da yanzu dan Allah in wani ya zo ya ce Shehu annabin nan Shehu annabi ne ko ya kai matsayin annabi, da Allah waye ba shi ki ɗin buɗe ƙofar nan? Wallahi ku ne. Ku kuka ba shi ki ɗin buɗe wannan ƙofar. Shi kawai buɗewa ya yi. Amma ki ɗin ku kuka damƙa masa saboda kun ba wa shehin matsayin da in wani jahili ya ce shi Allah ne, to ku ne kuka ba shi ki. Ɗan Allah. Ku kuka ba shi ki. Gashi. Ga shafi kuma. Allah isa mu dace. Shi ne to zan sa number waya haka ai nake ni abu ne na karatu. Abu ne na karatu. In kana ganin ba haka ba ne, bugu. Shikenan fa. Ai ba nawa ba ne addinin. Addinin Allah ne kuma ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ba za mu bari kawai in su batar da al'umma ba, su bata addinin. Ai ba za mu bar wannan ba wallahi. Haji ka zauna kana ba da labarin shehu ya fi ka zauna kana karatun Ƙur'ani. Yanzu dan Allah in wani ya ce shehun nan annabi ne, da Allah waye janyo? Ku kuka janyo, ku kuka ba shi ki. In ya ce ya kai matsayin Allah, da Allah waye janyo? Ku kuka ba shi ki. Saboda yadda kuka kambama lamarin, kuka fifita shi kan Alƙur'ani, kuka fifita shi kan la ilaha illallah, kuka fifita shi kan istighfari, kuka fifita shi kan salatin annabi. Kawai labarin shehu. Eh, labarin shehu kawai ya fi dukkanin wani zikiri. Da Allah kai da kake da karatu, in kace haka, jahili me zai ce? Dan Allah, dan Allah, ba dole ya ga ai lamarin shehun nan ba ya fi lamarin Allah, tunda an ce a zauna a ambaci Allah bai kai a zauna a bada labarin shehu ba. Dan Allah in jahili ya ji wannan, dan Allah ba cewa zai shehun nan ya fi Allah ba? Dan Allah, tunda an ce a zauna ana labarinsa, ana tarihinsa, ya fi a ambaci Allah, ya fi la ilaha illallah, aslul usul, awwalul wajibat, aujabul wajibat, awwalul islami wa akhiruhu, la ilaha illallah ɗin nan fa. Duk wani inda dai za a je ta hakikinta aka zo yi duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, illa liyuwahhiduni. Wannan shine aka zo yi fa duk duniya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Duk fa tabbatar da la ilaha illallah kenan. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, duk tabbatar da la ilaha illallah ɗin nan ita ce fa. Shine fa abin da annabawa suka zo yi. Innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Shine fa la ilaha illallah fa. Huwa mai yuslim wajahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Shine fa la ilaha illallah din fa. Waja'alaha kalimatan baqiyatan ɗin nan fa ita ce la ilaha illallah fa. To amma ka zauna kana ba da labarin shehu ya fita, musamman cikin watan Ramadana. Alqur'ani fa wanda almuta'abbadu bi tilawatihi, alqur'ani almuta'abbadu bi tilawati, wanda tilawar sama bauta ne. To ba da labarin shehu bai kai shi ba, musamman a Ramadana. Dan Allah ka duba ka ji, dan Allah. Yanzu wannan mai karatu ne ya faɗi. Dan Allah jahili in ya tashi ba cewa zai shehun Allah ba ne? Wa ya bashi ki? Shi ya bashi ki. Wa ya ce ya faɗi? Shi ya ce ya faɗi. Saboda ya buɗe masa ƙofa. Allah ya sa mu dace. Shi sa da Allah tsaya in sa duk wanda ya zagi a ƙasa, ku ce Allah ya shirye shi, ku sa masa namba, ku sa masa namba kira. Nan gidan karatu ne, ba gidan zage-zage ba. Ba a zagi a nan. Munan ba ma zagi, gidan tarbiyya ne nan. Gidan wujja ne, ba ma zagi. Ba wanda za mu zaga, amma za mu yi karatu. Kuma karatun nan ba wai dabo ba ne ba, a'a, gashi a fili fili yake. In za ku babbata, ku babbata kawai, shine maganar gaskiya. Dan Allah kai, wallahi akwai raina Allah ma wallahi. Kai Yasa ashe wancan yake cewa ai ba da labarin baba, ai in kana ba da labarin menene?
Karanto tarihin baba wurin maulidi ya zamo tilas.
Dole.
Don ka kira sunan malam mai Kano kawai ma, in kana da laifi kira sunan shi kawai shi akan kare ma zunubinka. Wannan annabi ya faɗi. Shi yasa kai da ke da laifi ka kira malam mai Kano, malam mai Kano, malam mai Kano, ana kan kare ma laifi ne ko guda. Annabi ya
Allah ya samu dace. Kai, Allah ka tsare mana imanin mu ya Ubangiji. Allah ka tsare mana imanin mu Allah. Allah ka tsare mana imanin mu ya Ubangiji. Allah ka tsare mana imanin mu ya Allah. Allah ka ceto bayi. Allah ka shirye bayi ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi dole musiba ce wannan, wallahi musiba ce. Wallahi musiba ce. Ba da tarihin shehu ya fi dukkanin wani wuridi. Daga cikin wuridin nan akwai karatun Qur'ani, daga cikin wuridin nan akwai istighfari, daga cikin wuridin nan akwai salatin annabi, daga cikin wuridin nan akwai la ilaha illallah. Ya fi su musamman ma a Ramadana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Kaga da yake sun san bata ne ba zai karu ba, ba mai motsawa. Ko a mafarki ba za ka wuce ka ga wani ya ɗauko littafin nan yana cewa ƙarya nake ba, ko a mafarki, saboda ba zai karu ba ne. To dole ne sai ka yi aƙidar ka batta mana, tunda ba ka da dalili a kanta. Ka bar musu kayan su mana, ka daina bin sa mana, tunda ba za ka iya kara abin da ya faɗi ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi dole mu tausaya wa al'umma, dole mu fallasa, mu bankaɗa, mu tona asiri, mu nuna abin da aka ɓoye. Gaskiya ne can da na ji ya ce ma'a ahbabikum sirri ne kenan, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, shi yasa ya ce ma'a ahbabikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan ba nan nasa, duk wanda ya zagi ku sa masa namba. Duk wanda ya zagi da Allah sa masa namba. Duk wanda ya zagi na ce sa masa namba in ya zagi. Kada ku biye wa masu zagi. A mu muna da tarbiyya. A mu muna da tarbiyya gaskiya. Wallahi muna da tarbiyya mu. A'a, ba ma zage-zage. Duk wanda ya zagi sa masa namba na ci. Har yanzu fa ban ga fa wanda fa yi kira ba.
Karanto tarihin baba wurin maulidi ya zamo tilas. Don ka kira sunan malam mai Kano kawai ma, in kana da laifi kira sunan shi kawai shi akan kare ma zunubinka.
Allah ko.
Wannan annabi ya faɗi. Shi yasa kai da ke da laifi ka kira malam mai Kano, malam mai Kano, malam mai Kano, ana kan kare ma laifi ne ko guda.
Ai ba kai kake faɗin irin wannan ba. Shehu Ibrahim ma yanzu ma ya faɗi na. Ya ce ba da tarihi na Shehu Tijjani ya fi karatun Ƙur'ani, ya fi hailala, ya fi istighfari. Ya ce fahiya afdalu min jami'il auradi, min jami'il auradi. Akwai taukidi fa nan fa. Dan kadai in ka sa alif wallam al aljinsiya ɗin nan, al ɗin nan aljinsiya ɗin nan, wacce take fa'idantar da kullu. Sa'an nan kuma ga kalmar jami' wanda shi ma kullu ne. Saboda wannan alif wallam nan, wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifrad kal alimi min jami'il awrad, min jami'il al awrad, kaga min jami'il awrad, fa hiya afdalu min jami'il awrad.
Almuhadasatu ɗin nan tattaunawa kan lamarin Shehu Tijjani. A sha'anin Shehu Tijjani babban sha'ani ne. An haife shi a Ainu Madin, ya taso a wajen kaza, ya karatu, ya je daga nan ya shiga ɗariƙa kaza, daga ita yana yi yana yi, sannan ya fita, sannan ya ga Annabi, ya mafarki da Manzan Allah, sannan ya zo aka zo ya ga Manzan Allah ƙuru-ƙuru. Wa kana yara annabiyya fi hali yaqazatin wa laysa yaghibu anhu miqdar tarfatin فيسأله عن كل أمر يريده فيا رب ورثني مقام وسيلتي. وكان يرى النبي في حال يقظة. Na ganin Annabi ƙuruƙuru. Walaysa yaghibu anhu miqdara tarfatin. Daidai da kiftawa ido maza Allah baya fakuwa, yana tare da shi Tijjani dindindin. Fa yas'aluhu an kulle amrin yuriduhu. Ana zuwa wannan hadisin ya inganta, sai ya karkace ga manzan Allah da sai ya tambaye shi, bai inganta ba. Yace fa ya rabbi warisni maqama wasilati. To ga wannan yayi kira. Allah ya sa dan dariƙa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ala Alkana, barka da dare.
Na'am, an wani lafiya, ya gida, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, ya wajen?
Wallahi lafiya kalau. Sunana Mudassir daga Kano.
To Malam Mudassir, muna jin ka, sanu da zuwa.
Yawwa, ya al'amura?
To wallahi alhamdulillah, Malam Mudassir.
Muna bibiyar programs, Malam Alkanawi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Na'am. Malam Mudassir daman to ina ganin Malam Mudassir fatan alkhairi ya zo yi kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, kai jama'a. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu ya Allah. Allah ka raba mu da bata ya Allah. Allah ka raba mu da bata. Allah ka raba mu da bata ya Allah. Allah ka raba mu da bata ya Allah. Allah ka ceto bayi ya Allah. Allah ka ceto bayi. Allah ka ceto bayi ya Allah. Allah ka ceci bayi ya Allah. Ya Allah ka ceci bayi ya Allah. Allah ka nuna bayi hanya madaidaiciya. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Malam Mudassir, muna jin ka.
Ala Alkanawi, network ne wallahi.
Okay. Muna jin ka yanzu. Na'am, a yanzu muna jin ka.
Alkanawi.
Ya salam.
Wa connect.
Eh, muna jin ka yanzu. To. Yanzu fa ka duba ka gani. Waɗanda suke live suke kallo na yanzu fa 285. Da sai da muka kai fa 500, mun wuce 500. Kuna nufin ku ce da ahli sunna ne suke kallo? Kai ma ka san ai ba zai yiwu ba. To su waye suke zagi a comment? In ka ce duk ahli sunna ne, su waye ahli sunna ne suka zauna suna zagi na a comment? Kaga wani nan ya ce shege munafiki. Yanzu ni ne shege, yanzu ni ne munafiki. Munafincin me na yi? Daga karanta abu. Ni ne ma na rubuta. Ni ne na rubuta ba ni na rubuta ba. Ni ba ni na rubuta ba wallahi. Yace shege munafiki. Amma kaga ai yanzu ai bai bugu ba. Da ka bugu na haska ma ka karanta ko in ja ma ka fassara, sai mu gane na yi kuskure. A gane munafiki a wajen. Idan ce ka bugu sai a gane munafikin. Haka fa yanzu can zuciyarsa tana ta farfasa. An taɓa waliyi.
An taɓa gausu, an taɓa ƙutubi. To ai ba zaginsa aka yi ba, cewa aka yi ya faɗi kuma aka ce ba a yadda ba, ba daidai ba ne. Eh, aka ce ba yanda za a yi ba da labarin Shehu Tijjani ya fi karatun Ƙur'ani, ba yanda za a yi. Haka fa aka ce kawai fa. Aka ce ba yanda za a yi ba da labarin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallah. Haka fa aka ce kawai fa. To ina zancen zagi, ina zancen taɓa waliyi ana? To kai ɗin ya fi la ilaha illallah a wajenka? Ya fi istighfarin a wajenka ba da tarihin Shehu Tijjanin kai a wajenka ya fi? Kuma cikin ma watan Ramadana kai a wajenka ya fi? To kawai in bai fi baka ce ya yi kuskure. Eh, kaji wani kai Abdulrahman Aliyu Usman ya ce idan ya isa ya shigo kowaye. To ba lallai ne shi ya shi inda shi ya isa shine ya tsaya a kwamenti nan yana zagi. Ni ban zagi kowa ba, ban ci mutuncin kowa ba, ban aibata kowa ba fa ni fa. Yahaya yaya ga numban nan kana kallon ta na sata, ka ajiye numbar kira Alkanawi. Ai na sa numbar kira ga ta nan. Da Allah duk wanda ya ga numbar kiran nan, da Allah ya ta rubuta ta yana maimaita ta har wannan ɗan ɗariƙar ya gani. In kuma ahli sunna ne to ga ta nan na yi point ɗinta a wannan, a nan wajen comment ɗin nan gashi nan. Ai na sa numbar kira ai. Karatu ne fa. Eh, karatu ne. Eh, karatu ake yi, ba zagi ne ba. Cewa ne Shehu ya faɗi, sai ka zo ka ce a bai faɗi ba, ni ne na faɗi. Sai jama'a su gane ni ban ga abun fa zagi ba fa. Ban ga abin zagi ba. Haka wani ya zo kawai ya ringa zagi, ya ringa zagi, ya ringa zagi, ya ringa zagi. Duk ya zage 'yan gidan saboda kawai an yi karatu akan Shehu. Wallahi ya zo sai da ya zage 'yan gidan tatas a TikTok. Ka ce a'a, na ringa masa wa'azi, ya zagi wani. Kaji wani ya ce wai ba a ga number ba ne, da Allah ku ta maimaita number. Gashi wani ya yi liking ɗin number. To ina jin wanda yake nan tayyu yana yin karatun ne a, ko yana jin karatun ne a wannan a Daba TV. Ya in je Daba ɗin ma in sa. Gaskiya ne, saboda wannan karatun yana zuwa Daba TV. Amma ga number nan 070 68 68 98 88. Ku bari in je can. Ina jin abin da yake faruwa kenan. Ku bari in je nan da Allah. Da Allah waɗanda suke Daba TV su maimaita wannan number. Ina jin yana da gaskiya. Ni ban ga abin fa zagi ba anan. Wallahi ni ban ga abin zagi ba. Kwata-kwata ni ban ga abin zagi ba. Kawai cewa aka yi Shehu ya ce, in bai ce ba hawo ka ce bai ce ba, ƙarya aka yi. Shikenan fa, simple fa. A B C D, shikenan, simple fa. Ba wani abu bane wanda yake wani abin tada hankali. Karatu ake yi. Wallahi haka bawan Allah nan ya zo ya ringa zage-zage. Wallahi ya zo ya ringa zage-zage bawan Allah nan. Ina ce masa a'a, banda zagi. Wallahi ya ringa zage-zage bawan Allah nan. Ya ringa, wallahi ya ringa zage-zage. Ai ya ce duk waɗanda suke gidan kaza-kazansu. Ya ce a'a, baka san kowaye fa anan ba. Wallahi gayan ya ce ya yi zagin. Ya ce a'a ba, ya ce ya yi zagin. Wallahi kawai sai gashi. Sai gashi kawai shi wanda ya zaga ɗin ya je ya sa an kamo shi. Sai gashi yana ba da haƙuri. Sai gashi yana ba da haƙuri. Wallahi shi yasa zagin nan ba shi da alkhairi, babu riba cikinsa. Kai baka ga wanda aka tuɓe masa singileti ba, Zage-zagen nan ne ya janyo masa rashin tarbiyyar. Shi ya kai shi aka buɗe mu. Allah shi ya kai shi. Zage-zagen nan, rashin tarbiyyar nan, har ya je ya kage ya shara aka tuɓe masa riga. Ba shi da alkhairi zage-zagen. Da mutuncinka kawai ka zama mahaukaci a tuɓe ka daga kai sai singileti. Ƙato iyaka ƙato. Ga wani abu kamar bakinka kamar an naushe ka ne ko an buga ka da wani abin nan ɗin ne a duniya. Yanzu ba ka tozarta kanka ba haka kawai. Shi yasa zage-zagen nan ba shi da rana. Inda buɗe littafi kake ka karanta, waye zai tuɓe ka daga kai sai singileti? Wala ba wanda zai ma haka. Eh, ba wanda zai ma haka. Shi yasa wallahi ya zo ya hauro yana zage-zagen nan. Eh, wallahi ya zo ya hauro yana yi, ina a'a, ina a'a fa. Nan ya ci gaba wallahi da yi. To ashe a gidan da ya zage-zagen, cikin gidan nawa akwai wanda goga ne shi ma. Eh, akwai wanda goga ne. Allah ya sa aka cafke shi. Ya sa aka cafke shi. Haka kawai aka zo shi ma aka yi masa bidiyo. Kaga ya cutar da kansa. Ga numban nan fa na sa fa, masu cewa ba su ga numban ba, ga numban nan na sa fa. Da Allah ku sa musu numbar. Wallahi haka ya zo. Tsaya ku ga in nuna muku shi. Wallahi haka ya zo. Kawai sai gashi malam an tuɓe shi. Wallahi sai gashi yana ba da haƙuri. Haka kawai ka je ka janyo wa kanka. Gashi tsaya ku gan shi wallahi. Kawai sai gashi yana ba da haƙuri. Haka kawai.
Wannan lokaci akwai wani yanayi da ya faru jiya da nake so na yi amfani da wannan dama na miƙa ban haƙuri zuwa ga Paris Kamaru. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Akwai wani yanayi da ya faru jiya da nake so na yi amfani da wannan dama na miƙa ban haƙuri zuwa ga Paris Kamaru. Paris Kamaru wani mutum ne da ya same mu a gidan Alkanawi jiya, ana magana ta addini da batu na aƙidu haka na ɗariƙa da izala da sauransu. To ya same mu a ciki ana wannan magana, kuma maganganun da aka yi na samu ana yi suka sa na fusata, na yi maganganu na tsinewa kowa da ke cikin wannan gida, wanda daga baya shi ya ja hankali na kuma ya nuna min rashin dacewar yin hakan, wanda ni da kaina ma na lura da hakan daga baya, saboda su galibin da suke wannan maganar suna karanto wasu daga cikin karatuttuka ne da suka faru a baya wanda suke a cikin littattafai. To a madadin shi mai gidan inda abin ya faru, shi Alkanawi, da kuma sauran wanda suke wannan gida, musamman Ramadan wanda yake shi yana cikin wanda suke wannan bayanai, da dukkanin waɗanda ba zan iya tuna sunansu ba, da waɗanda na ambata, ina neman afuwarsu a bisa duk abin da suka ji na furta saboda ɓacin rai da na samu kaina a wannan lokaci akan maganganun da suke yi. Kuma alhali suna maganganu ne wanda ya shafi batu na karance-karance da sauransu.
Kaji.
Sai an jima.
Shi ma da kansa ya ce suna batu ne na karance-karance. To kai ma kai batu na karance-karancen mana.
Masu yi zo ya ringa zagi, ba wanda bai zaga ba a ciki. Ina a'a ba ni in ka zage ni, ga ma wayansu suna zagi na, ni ba ruwa na da nan wani zagi na da zaka in sa a kama ka, yaya za in sa a kama ka ne? Sam ni baran sa a kama ka ba. Ga wannan naga yayi kira, ina wannan ku bari a kiransa. Wallahi yazo ina fa. Ashe a ciki akwai goga, ashe akwai goga a ciki. Shi yasa zage-zage ba shi da fa'ida. Wallahi ka yi karatu kawai, in ba za ka iya karatu ba yi shiru. Mu karatu muke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Alkanawi.
Akaramkallahu, ya gida, ya wajen?
An wani lafiya, ya ayyuka, ya ɗalibai?
To wallahi alhamdulillah, akwai dai abokan karatu.
Masha Allah. Na jima ina so in kira in shigo wannan zaure mai albarka, sai yau Allah ya bani dama.
Eh, haka abin yake.
Sunana Umar Ɗayyabu Umar daga Abuja.
Allahu akbar. Malam Umar.
Lallai na jima ina bibiyan karatuttuka sama da kusan shekara dai ina bibiya lallai.
Allahu akbar, Allahu akbar. An jima gaskiya.
So lallai karatu iyayen kyau, kuma mu ma anan muna ta addu'o'i kuma muna ta taya ku ayyukan dai, sai dai mu ta roƙon Allah, Allah ya karɓi ayyuka.
Amin. Allah ya mana haka, Malam Umar.
Allah ya ƙara ƙarfafa ku.
Allah ya mana haka gaba ɗayan mu. Amin, malam.
Masha Allah. Na gode sosai.
Jazakumullahu khairan.
Adalla.
Assalamu alaikum. Shukran.
Kwan lafiya.
Amin. Allahu akbar. Allah karɓa mana, ka azurta mu da ikhlasi ya Allah. To ina jin shi kadai ne yayi kira. To zan tashi. To kun ga haka wallahi yazo shi wancan zage-zage kawai yazo yayi. Ba daidai bane ka zo kai zage-zage. Littafi ne na buɗe na shehu na karanta, kai ma zo ka buɗe a karanta. Na ja baƙin ka fassara, in ban fassara daidai ba gyara min a gaban al'umma. Ce a'a, kaza da kace kaza, shehu kaza ya ce, shikenan fa. Babu batun zagi. In ka ji ana batun zagi to mutum bai iya ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Sani Rabiu Kanawi, kana magana da Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai daga nan Kano.
Malam Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai, ina jin unguwar Mazan Kwarai kwa. Barka dai, Malam Abubakar.
Fatan kuna nan lafiya.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiyan karatuttukan ka sama da shekara 2 ko 3 da suka wuce.
Allahu akbar, Allahu akbar. Malam Abubakar.
Wannan dai shi ne kira na biyu ko na uku da na shigo na yi mudakala cikin program ɗinka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi. Muna yi muku addu'o'i a gefe da fatan Ubangiji ya karfafe ku ya ba ku ikhlasi.
Amin, kuma Allah ya muku haka, Malam Abubakar. Allah ya muku haka kuma.
Ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri da jajircewa, aikin ya gaji haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙara haƙuri, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Muna nan mune muku addu'o'i.
Amin.
Allah Ubangiji ya datar da ku.
Amin, jazakumullahu khairan. Na gode, Malam Abubakar. Amin, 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 Malam Abubakar. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da malam.
Na'am, barka da an wani lafiya.
Lafiya kalau wallahi ya.
To wallahi alhamdulillah dan uwa da to naji baka wannan. Assalamu alaikum. To wallahi akwai network. Ku yi haƙuri, an samu matsalar network ne, ku yi haƙuri da Allah. Amma ga wani nan na ga ya kira, ku bari mu ɗauke shi. Ga wani nan na ga ya kira, ku bari mu ɗauke shi, na ma kusa tashi. Assalamu alaikum. Na'am, an wuni lafiya, ya wajen?
Katse. Yawwa, ina jin ka yanzu. Da wa muke magana?
Ni shawara ce nake so in bada.
Eh to, amma da To ai ban san da wanda nake magana ba, waye?
Hello? Sunana Lawali, kuma daga Zamfara, Gusau.
To amma na ga sunan ba haka ya nuna ba. Na ga kamar ko Sardauna ne.
Zaka ji abinda ake kira na Lawali Umar Sardauna.
Okay.
Mazadu.
Okay, Sardauna na muna ji to.
Kwarai ko.
Ka ji karatun da aka yi?
Eh, na ji karatun da kake yi, amma dai based on yadda na ji kana bayanin, sai na ji wani ƙaiƙayi cikin zuciyata. Na farko dai, ina ganin na san dai kai ba malamin sufi ba ne, ba sufi ba ne, kuma baka taɓa zuwa ƙila wurin wani sufi ya gaya ma ainihin su sufaye in sun kai magana abinda suka nufi da wata magana da sun kai ba.
Waye ya gaya ma?
Ka taɓa zauna wurin sufi ya gaya ma cewa in malami ya yi magana na sufaye ga abin da ya nufi, ko kawai larabcin ka ɗauko gundarar larabci kana fassarawa don wata manuwa?
Sardauna.
Na?
Sardauna, kana ji?
Saboda yana da kyau duk abin da mutum zai yi a matsayin shi na malami.
Sardauna.
To tsaya ka ji, duk abin da mutum zai yi a matsayin shi na malami, to ya kasance akwai tsoron Allah cikin tahiyati. Yanzu duk maganganun da kai cewa Shehu Ibrahim ya ce a bada labarin Shehu Tijjani ya yi karatun Qur'ani, ya yi karatun duka, babu inda ya yi wannan magana ya kira Qur'ani ya ce ya yi karatun Alƙur'ani.
Yawwa.
Kaga nan, kaga nan wurin ƙarara, in dai ga tsoron Allah bai kamata ka ce wai ya ce Alƙur'ani ba. Magana ce ya yi wanda kai baka ma sani an mana abin da ya nuhi ba. Yau da wani malamin ɗari aka je ka tambaya ka ce me ya nuhi, ba wai ka fito ga social media kana bayyana kai ra'ayin abin da shi ne a cikin zuciyarka ba.
Sardauna ba.
Amma da wani malami ka tsaya ka ji, da wani malami ka ka tambaya ya baka wannan bayani ya ce ima haka abin yake.
Sardauna.
Ka gane, to nan ne zaka fito a social media kana ta waɗanga maganganun.
Sardauna, eh, a gurguje kana ji.
Kullum ina son in kira ka.
Da Allah ka ga ka ji, ba Allah.
kullum ina son in kira ka.
A yanzu kai kana iya gane zancen sufayen kai?
Da ka ji.
A tambayar ka ne, kaga da Allah, kaga a kaga bai kamata kai mun haka ba da Allah. A'a, da Allah yanzu kai kana gane zancen sufayen? Ba na amsa da Allah sai mu je gaba. Kai kana ganewa? Yauwa, to tsaya in jama sai ka fassara mana. Tunda ka ce eh, kunji ya ce yana ganewa. Tsaya in jama sai ka fassara. Wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi. Fassara mu je, fassara mu.
Saboda ni na san.
A'a, fassara mu je.
Da ka ji, ni na san malamin kuma.
Kakka
ka ji ba malamin kuma Ibn Taymiyya.
Wa alaikum bil muhadathati fi sha'anil khatimi. Babu matsala fa yanzu fa.
Baka da alaka da sufaye.
Ana jin ka fa yanzu fa. Wa alaikum bil muhadathati fi sha'anil khatimi.
Baka da alaka da sufaye.
Fassara mu je da Allah. Tunda kai kana ganewa.
A'a, ni ba ne ya kawo ni ba.
A to mu gaskiya wannan muke nema Sai an jima to.
Amma dai ina baka shawara.
Eh, mu wannan muke nema to kun ji fa. Shi ba wannan ne shi ya kashi ba, wato shi ba karatu ya zo yi ba. Eh, soki burutsu shi ya hauro yi. To Allah ya sa mu dace, amma tsaya in dan baka wani maganin, amma tsaya in baka da na dan baka wani maganin, dan naji kana wai batun wai Ibn Taymiyya ya ce wai mu daina wannan. Wannan jahilci ne, ba inda Ibn Taymiyya ya hana mu mu ringa karanta littattafan su Shehu Ibrahim, babu wajen. Amma tsaya in baka wannan maganin tunda ba wannan ka zo yi ba. Ashe suna nan alabe yan ɗariƙa mutanen mu suna nan ashe. Kun ga ina kiransa yanzu, tsaya ku gani fa da wuya fa. Yawa yawa yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ji ka ce ko Ibnu Taymiyya ya hana mu karanta littattafan su Shehu Ibrahim.
Ya hana ku karanta littattafan sufaye saboda idan baka fahimci abin da suka nuhi ba, to kawai shirme za ka yi.
A tsaya da Allah, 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 tsaya da Allah.
Ka gane?
Allah, kaga bai kamata ka yi rashin adalci ba. Yanzu kai ka ɗauko zancen malami na, kana nuna ka fahimci zancen, amma ni na ɗauko wannan, kana nuna ni ban fahimta ba. Kaga ba kai min adalci ba. Yanzu waye ya gaya ma Ibnu Taymiyya irin su Shehu Ibrahim da su Shehu Tijjani ai yake batu da wannan maganar? Waye ai ya gaya ma wannan?
Malam. Malam, Allah saurara ka ji.
A'a, tambayar ka ne, waye ta ya aka gane?
Ba ana magana Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, ana magana sufaye.
To ai littattafan su Shehu Ibrahim yanzu.
An ce sufaye, ai da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani duk sufaye ne. Akwai kuma wasu sufaye wanda ba su ba misali.
To waye Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tunda kana ji.
Ka lura?
A tsaya da Allah. Tunda ni ka ƙi kai min adalci, ni zan ma. Kai ka ce karatun da na yi ba daidai ba ne, na baka dama ka karanta ka kasa. To tunda ni ka ɗauko magana Ibn Taymiyya, ni to za ka bani dama na nuna ma ba da su Shehu Ibrahim ai yake ba, ko ba za ka ban dama ba?
To Allah tsaya ka ji, to Allah tsaya ka ji.
A za ka ban wannan damar?
Kana ji?
To in dai ba za ka ban wannan damar ba, da Allah sai an jima. Wallahi ba da su Shehu Ibrahim Ibn Taymiyya yake ba, ba da su Shehu Tijjani Ibn Taymiyya yake ba.
Kana jina? Kana jina?
In kuma za ka tsaya in baka karatun, ni zan nuna ma.
Wai.
To ina ganin in ba a in dai ba za ka ban damar na biya ma wannan karatun ba.
Sannan akwai abin da Sannan akwai abin da naka so amma.
To ai ka ji illar kuma, shikenan, je ka kawai. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ɗau wani. Shi wannan ba sha'anin karatu ai yake ba, ko da yake ya ce ba wannan ne ya kawo shi ba. Allah ya sa mu dace. Ga wannan na ƙara ɗaukowa. Ku bari da Allah, ga wannan. Assalamu alaikum.
Malam, barka da warhaka.
Yawa, an wuni lafiya? Ya gida, ya wajen?
Lafiya kalau, baban yara ne daga Yusari.
To malam baban yara, sannu da zuwa. Ya wajen naku Yusari?
Lafiya kalau wallahi, a Yobe kenan ba?
Eh, sannu da zuwa to malam baban yara.
Na ji daɗin abubuwa da kake yi na alkhairi, shi yasa na ce bari in kira ka domin mu gaisa.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode wallahi.
Kai ma Allah ya saka da alkhairi malam. Ba abin da dai zan ce, kawai ina fata dai kawai in ji muryar ka dai a kunne na, shi yasa na kira ka kuma, amma ina ma fatan alkhairi malam. Allah sa gama duniya lafiya.
Amin malam baban yara, wallahi na gode. Allah ya biya ma buƙatar ka duniya da lahira. Jazakumullahu khairan. Eh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam Misbahu.
Malam Sani Rabi'u Alkanawi, barka da warhaka.
To wallahi barka dai, ya wajen, ya ibada?
Lafiya kalau malam, yana gaida kai na maka fatan alkhairi da fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya.
A wallahi alhamdulillah.
To masha Allah, da dai mun sha karatu, amma karatun ina yana dan tutturewa sakamakon ba a gida nake ba, sai yanzu na zo gida ga an fara dokowa.
Eh, gaskiya ne. Eh.
Tabarakallahu. Malam, me yasa mutanen nan in za su ce Shehul Islam ya yi magana akan istilahi na sufaye, amma idan sufayen suka yi wata magana wanda ta dace da addinin musulunci, su wannan an gane, amma inda suka yi kaso bara shine kadai ba a gane ba? Shi da ma Ibn Taymiyyah ta yi kaso barin sufaye ba a ganewa, ko kuwa menene ya ce ba a ganewa, in ma mun ɗauka sufayen ne?
Allah ya samu dace.
Malam, ka fahimce ni?
Ana fahimce ka sarai.
To kenan in ka tobarar ce malam shi Shehul Islam ya ce ba a ganewa, kenan kaga wannan daban, ka tobarar sufaye Shehul Islam ya ce ba a ganewa, amma akwai maganganun sufaye wanda suka yi shi wanda ya dace da kitabu wa sunna ana ganewa. Kamata ya rarrabe mutane.
Gaskiya ne.
Wannan mutanen malam, wallahi wannan mutanen babu alkhairi a cikin zuciyarsu, wallahi addinin musulunci illa suke masa. Ni abin da nake so malam in rufe da shi.
Na'am.
Tunda Allah ya ba ku lokaci da ku za ku tsaya ku yi karatu ku fahimtar da mutane addinin musulunci. Kamata a duk ƙarshen karatun ku za ku yi ko kuma farkon
An sa ya sa.
Farkon ku za ku yi, malam, ku a ƙananan shekaru. Ana ji na?
Na'am, muna ji.
Ɗaya.
Ɗalibai na ahlus sunna su dage su ringa yin karatu, dan kaga karatu ne yasa kuke fito mana da wannan abubuwan da muke fahimtar addini. Kaga idan ana tafiya ɗalibai ba sa karatu, to ƙarshen ta za a koma baya. Ɗalibai ahlus sunna su dage su ringa yin karatu, kasatan ma masu ƙananan shekaru su mai da hankali, su ringa tsayawa kuna koyar da su ilimi dan saboda zuwa gaba.
Amin, Malam Bukhari. Na'am, gaskiya ne.
Yawa, wannan shine shawara ta, malam, ku ringa daurewa duk a farkon karatu ko ƙarshen karatu ku ringa gargaɗin ɗaliban ilimi, ɗaliban ahlus sunna su dinga dagiya da karatu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka yake, wannan haka yake.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. To ina ganin zan ɗan sauka. Abin da na fahimta daga ƙarshe shi dangane da wanda ya kira Sardauna, wato yana bibiya ta, abin yana damunsa, abin yana damunsa. Shi ba karatu ne da shi ba, ballantana ya iya karewa. Shi kuma ba zai iya barin ɗariƙar ba. Wallahi Sardauna, ba da haka ake addini ba. Kuma iyaka adalci ne ma, kai ne ma ba kai mun adalci ba. Shi yasa wani da ya hawo ya ce babu Allah a cikin zukatanku, alama ya gani. Saboda aka zo aka ce to kai ka fassara, kai ka ce ba wannan ya to ta aka kai ba ka iya fassara ba, ka gane ba wannan ake nufi ba. Kaga ba zai yiwu ba, akwai son zuciya ne. Matuƙar za ka gano ba wannan ake nufi ba, to ya kamata wajibi ne ma ka gano cewa kai ɗin fa za ka iya fassarawa, ka gano abin da ake nufi, tunda har ka gano ba wannan ake nufi ba, to wajibi ne ka gano kishiyarsa, sai ka gano abin da ake nufi. Kuma adalci ne ma na ce in ja ka fassara, ka ce kai ba wannan ne ka, to dole a ce ka ɗan son zuciya ne. Kuma ka tafi wai Ibnu Taimiyya ya hana mu. To na farko mu kaddara ma Ibnu Taimiyya ya ma hana mu din. Ibnu Taimiyya abin da ya faɗi Allah ne ya faɗi. Sai mu auna mu gani, in Allah ya ba mu dama Ibnu Taimiyya ya hana mu, sai mu ajiye wa Ibnu Taimiyya nasa, sai mu ɗauna Allah. Shi ne fa abin da yake akwai. Kuma Ibnu Taimiyan da baku yadda, wato nan ne da kuka ga ya faɗi wani abu da baku fahimce shi ba, da kuke ganin akwai shubha, ya ɗan dace da son zuciyarku, kuka yadda da shi a nan, ko shi kuma Ibnu Taimiyan kuke cewa ya hana mu. Amma me yasa in ya kai wa shegunan ku hari ba kwa yadda? Me yasa ba kwa yadda ta nan? Okay, saboda nan bai dace da son zuciyarku ba, ko nan ne dace da son, to nan ɗin ma ƙarya kuke masa. Ga dukkanin mai hankali mai karatu, ba yanda za a Ibn Taimiyya ya zance akan sufaye ko ya ce zancen su kaza, ka ɗauko Shehu Ibrahim ka ce wai da shi yake ko Shehu Tijjani. In dai kana da hankali da karatu, in ka shiga cikin Majmu'ul Fatawa, in ka ga irin yanda Ibn Arabi yake zantuka, Ibn Taimiyya ke cewa wannan zancen kafirci ne, wanda Ibn Arabi shi kuma in ka dubi matafiya na Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, shi suke bi da shi da Hallaj. To in ka duba kuma Ibn Taimiyya, in ka ga yanda yake yin kace-kace da ire-iren su Ibn Arabi, kai in kana da hankali ba za ka zo gabana ka ce min wai Ibn Taimiyya ya hana ni na karanta littafin su Shehu Ibrahim ba. Gashi nan a cikin wannan littafin Al-Furqan Baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan, tsaya dai in nuna ma inda Ibn Taimiyya ya kace-kace da irin su Ibn Arabi. Tsaya in nuna ma dai saboda gobe. Kullum muna nuna muku, muna cewa ba haka ba ne, kuna ki. Tsaya kaga in nuna ma dai. In na nuna ma kuma Ibn Arabin, in sa hannunka a cikin littafin Shehu Ibrahim in nuna ma. Kuna ta wahal da mu, ku ba karatu kuke yi ba. An ɗora ku akan ɓata, ba za ku iya karewa ba, kawai sai hauragiya. To dole ne sai ka yi ɓatan, dole ne sai ka yi. Tsa'in nuna ma yaya zan yi, yaya zan yi, tsa'in nuna ma.
Shi yasa irin jahilan nan ne suke zuwa suke gaya muku cewa ai Ibn Taymiyya ya hana mu mu dinga karanta littattafai. Injuwa injuwa tsayin nuna ma a gobe ka ƙara zuwa ka wannan. Kaga wannan littafin Al-Furqan baina awliya Rahman wa awliya Shaitan, ka gan shi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ka gan shi. To tsaya ka gani, ni na mai sharhi ne. In ka duba cikin shafi na 89, gashi nan. Daga nan yake cewa fa inna Ibn Arabi wa amsalahu, ya ce lallai Ibn Arabi da ire-irensa, irin su Shehu Tijjani kenan, irin su Shehu Ibrahim, ya ce wa in da'aw annahum min as-sufiyyati, ya ce koda sun yi da'awa cewa su suna daga cikin sufa, ya ce fahum min sufiyatil malahidatil falasifati, ya ce suna daga cikin sufaye ne mulhidai 'yan falsafa. Yace laisu min sufiyati ahlil ilmi, ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi. Yace fadlan an ayyakunu min mashayikh ahlil kitabi was sunnati, ya ce ballantana ma su zamanto daga shehunai Ahlus sunna, ba sa ma daga cikin ma'abota ilimi ma, mulhidai ne. Irin suwa? Irin su Ibn Arabi da shi Ibn Arabin gashi cikin Alfurqan baina awliya Rahman wa awliya Shaitan, gashi Ibn Taymiyyah ne ke yin magana. To tsaya ka ga irin su Ibn Arabin, tsaya ka ga irin su Ibn Arabin. Wannan littafin Shehu Ibrahim ne, ka gan shi. Kaga wannan littafin Shehu Ibrahim ne, ka gan shi, Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albasi. Kaga Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. To tsaya ka gani inda yake wa wancan Ibn Arabi da Shehul Islam yake cewa shi da ire-irensa mulhidai ne. Tsaya ka gani. Haka kawai kuna wahal da mu, mun gaya muku ba ku gane ba. In kuka ce ba mu gane ba, ba kwa ganar da mu, ƙarya kuke yi. Mu kuma in muka ce ba ku gane ba, ganar da ku muke. Kaga cikin Kashiful Ilbasi shafi na 254 ko, kaga faslun fi anna qawlal muridi alfani fi hali sukuri wa gaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Cikin faɗin muridi wanda ya fana'i a halin maye da gaiba nasa, ya ɓuya ya shige cikin Allah kenan, zai ce ya ga Allah, shi bai ga komai ba sai Allah. To sai ya ce qala Sheikhul Akbar wal Kibritul Ahmar Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya. Kaga Muhyiddin ɗin nan Ibn Arabi shine wanda a nan Ibn Taymiyyah ke cewa da shi da ire-irensa koda sun yi da'awar suna daga cikin sufaye, to suna daga cikin malahida. Wannan dai Ibn Arabi din. Amma ka duba kirarin da Shehu Ibrahim ya masa, ya ce qala Shehul Akbar, shehu mafi girma ya faɗi, wal Kibritul Ahmar, jazzaiba mai wahalar samu, Muhyiddin Ibn Arabi, Muhyiddin ibn Arabi al-Hatimi shine Muhyiddin ibn Arabi, wanda Ibn Taymiyya shi yake cewa a nan shi da ire-irensa ko sun yi da'awa suna daga cikin sufa, ya ce to suna daga cikin mulhidai. Gashi na nuna muku wajen, gashi Alfurqan baina awliya Rahman wa awliya Shaitan, gashi gashi. Gashi cikin Alfurqan baina awliya Rahman wa awliya Shaitan, gashi gashi Ibn Taymiyya yana faɗi cikin shafi na nawa? 89. Gashi gashi yana cewa fa inna Ibn Arabi, lalle Ibn Arabi wa amsalahu, da ire-irensa, wa in da'aw annahum min as-sufiyyati, ya ce koda sun yi da'awa suna daga cikin sufa, ya ce fahum min sufiyatil malahidatil falasifa, to suna daga cikin sufaye mulhidai. Yace laisu min sufiyati ahlil ilmi fadlan an ay yakunu min mashayikh ahlil kitabi was sunnati kal Fudail bin Iyad wa Ibrahim bin Adham wa Abi Sulaiman ad-Darani wa Ma'ruf al-Karkhi wal Junayd bin Abdullah. Kaga irin waɗanda yake faɗi in ka ji yana magana akan sufaye kenan.
Amma irin su Ibn Arabi da ire-irensa, su ba da su yake ba. Kai, hatta Shehu Tijjani fa cikin Jawahirul Ma'ani ya riga fa ya faɗi fa. Ya faɗi ga Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya ba mu labari yaya Ibn Taymiyya ya ɗauki ire-irensu. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Ku tsaya Shehu Tijjani ya shaida. Ku tsaya Shehu Tijjani ya shaida da Allah. Gashi Shehu Tijjani zai shaida da kansa cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi. Gashi juz'i na 1 cikin muqaddima. Yana magana dangane da irin wanda suke sukan waliyai suke kaza, ya ce ma zaka illa mahadu ta'assubin. Gashi shafi na 13, mujalladi na farko, Jawahirul Ma'ani, shafi na 13. Gashi yake cewa daga nan, ya ce famin aina li ghairil wali an yanfiya wilayata an insanin ma zaka illa mahadu ta'assubin. Sai ya ce kama nara, kamar yadda muke gani, kama nara, kamar yadda muke gani, fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al-arifina, na inkarin Ibn Taymiyyah gare mu ga kuma ƴan uwan ma'arifai. Haka su karan kansu sun san Ibn Taymiyyah ne musu inkari, baya tare da su. Kai tsaya ma ka ji wasiyarsa, in kaga Ibn Taymiyyah ka guje, ko irin Ibn Taymiyyah ce fa'azar ya akhi mimman kana hadha wasfuhu. Yace ka kiyaya kai dan uwa dan Tijjaniya daga wanda siffarsa ta kasance irin wannan ta Ibn Taymiyyah. Yace wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i darri. Yace in kaga Ibn Taymiyyah ka gudu yanda in kaga zaki kake gudu. Kamar kuna cewa Shehu Tijjani fa ya jahilci Ibn Taymiyyah ne. Ku ne kuka san Ibn Taymiyyah, shi ya ce yana musu inkari, yana wa ƴan uwansu arifai inkari. Ku kun ce a'a fa faɗa ma yake wa ƴan izala akan su Shehu Tijjani, akan su Shehu Ibrahim. Kamar haka kuke cewa su ba su gane shi ba, sun jahilce shi. Ko kuma ku ne masu ilimi, kun gano ma ya mana faɗa akan ku. Kuna jahiltar da shehunanku bisa jahilci ma ba ku sani ba. Gashi dai Ibn Taymiyyah cikin Jawahirul Ma'ani yana musu inkari, yana wa ƴan uwansa arifai inkari. In kaga ire-iren Ibn Taymiyyah ka gudu yanda in kaga zaki kake guduwa, in ji wa, in ji Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Gashi shafi na 13, Jawahirul Ma'ani. Kuma Ibn Taymiyyah gashi yanda ya ce fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in da'aw annahum min sufiyyati fa hum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati laysu min sufiyyati ahli al-ilmi fadlan an ay yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was sunnah. Ga abu qarara. Kuma ka duba yanda Shehu Ibrahim ya masa kirari fa, ya ce qala Shaykhul Akbar wal Kibritul Ahmar, shehu mafi girma. Shi yasa ƙarya kuke wa Ibn Taymiyyah, ba inda ya hana mu karanta littattafan su Shehu Ibrahim. Ƙarya kuke masa, ƙarya kuke yi. Su ma shi wannan naku sun faɗi, ƙarya kuke yi. Shi yasa kawai kamata yi da ka tsaya kai bayani. Mun karanto abin da Shehu Ibrahim ya ce cikin wannan littafin Jawahirin Rasail. In za ka iya zo a yi karatu, shikenan kawai. In ba za ka iya ba, je ka kai bacci, kwanta, yi mana shiru, rufe bakinka, ban mu bashe wunan naka su fito kawai, shikenan fa. Aka zo ka bugi can, ka bugi can, kai ta hauragiya, an ce kuma ka tsaya a yi karatu, ka ki ka tsaya, wai kana wai Ibn Taymiyya ya ce wai mu daina ɗaukowa. A wani waje ya faɗi? Mun ce baka gane ba, ka tsaya a ganar da kai, kai baka so ka gane, kai ba wannan ne ya kawo ka ba. To muna nan dai topic ɗinmu, sai kuma wata rana mu ɗauko wani batan mu ƙara bayyana wa al'umma don su gane. Amma dai a nan Shehu Ibrahim ya faɗi cikin Jawahirin Rasa'il, shafi na 69, ya ce wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi. Ya ce ku 'yan ɗariƙa yana umarta ku da tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani, shugaban waliyai. Ya ce ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Sai ce fahiya afdalu min jami'il auradi. Tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi dukkanin wa'ansu wuridai Khususan fi Ramadana, musamman ma cikin watan Ramadana. Min jami'il aurad ɗin nan, karatun Alqur'ani yana daga cikin wird, istighfar yana daga cikin wird, salatin Annabi yana daga cikin wird. To tattaunawa cikin Shehu Tijjani, cikin sha'aninsa ya fi wannan. Kaga ya fi la ilaha illallah, ya fi karatun Qur'ani, ya fi istighfari. Wannan shine, ba wanda zai fahimci kishiyar wannan sai jahili. Shine in kuma ka ce afdalu min jami'il aurad, al-aurad ɗin nan, sai ka zo ka faɗi in ba wannan ake nufi ba. Kuma na ɗauko Jawahirul Ma'ani, ga inda yake faɗin aurad ɗin, yake faɗi hadda karatun Alƙur'ani a ciki, hadda la ilaha illallah a ciki, na nuna ma, amma duk baka gani ba. To in ba wannan ne al'aurat ɗin ba, to zo ka gaya mana menene al'aurat ɗin, sai a baka dama. Ai babu fa faɗa fa, ba hayaniya, ba zagi, magana ce ta karatu. Fahiya afdalu min jami'il aurad, al'aurat ɗin nan kaza ake nufi, to zo ka nuna. Amma ka san nan ai ba a zuwa gaya, zaka nuna ne da karatu da ilimi da littafi. Malam buɗe mana littafi ne, duk yanda za ka yi, malam buɗe mana littafi ne. Aka yanzu wannan topic ɗin mun rufe shi, sai kuma wani. Allah ya nuna mana gaskiya, Allah ya ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.